5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Najeriya ta nemi sassaucin ƙasashe daga tarin basukan da suka yi mata katutu. Amurka ta baiwa Afirka tallafin allurar ƙyandar biri miliyan 1 don yaƙar cutar a ƙasashen nahiyar. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya nanata buƙatar kawo ƙarshen azabtarwa da Falasɗinawa ke fuskanta. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Najeriya ta nemi ƙasashen duniya su sassauta mata basukan da ke kanta, lura da halin da tattalin arzikinta ke ciki da kuma yadda basukan suka yi mata katutu. Kalaman da ke fitowa daga bakin mataimakin shugaban ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki da yawan jama'a a nahiyar Afirka, Kashim Shettima, yayin jawabinsa gaban zaman babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Jawabin da kacokan ya mayar da hankali kan manufofin da ƙasar ta sanya a gaba. Tun dai wannan kira na Shettima ya ja hankalin jama'a, musamman ɓangaren masana siyasa da tattalin arziki, waɗanda ke ganin abu ne mai matuƙar wahala ƙasar ta iya samun sassaucin bashin. Gadi rahoton Aisha Shehu Kabara.
A mulkin tsohon shugaba Chief Olusegun Obasanjo ne Najeriya ta sami yafiya daga basussukan da ake binta, sai dai gwamnatoci da suka biyo baya, musamman ta tsohon shugaba Muhammadu Buhari, ta ci gaba da ciyo bashin. A ƙasa da shekaru 2 na mulkin shugaba Tinubu ya ciyo bashin da gwamnatin da ta shuɗe bata ci ba a cikin shekaru 8. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya nemi a yafe wa Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa basussukan da ake bin su.
Reform of the Security Council is critical.
Gyara ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na da matuƙar mahimmanci idan har majalisar na buƙatar a ci gaba da amincewa da ita. Wasu masu kujerun dindindin a wannan kwamiti sun nuna ƙwarin gwiwa da alamun goyon baya kan batun sake fasalin kwamitin. Muna maraba da wannan mataki kuma muna buƙatar a hanzarta aiwatar da shi.
And urge an acceleration in momentum to the process.
Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a ɓangaren kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya.
Masu ba da bashin nan sun ga yadda ake fantamawa da kuɗin nan, ga almubazzaranci da ake da kuɗi, ga batun cin hanci da rashawa da ya mana katu. Da haka duk wa'annan su ne dalilin da zai sa da wuya a yafe mana bashi. Wannan abun zai yi wahala, domin in aka duba tun da aka yi Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen da suka yi nasara a yaƙi na duniya na biyu su ne suke da wannan kujeru na dindindin guda biyar.
Masana dai yana ganin cewa baiwa Najeriya kujerar ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya zai taimaka gaya a nahiyar Afirka.
Daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da ƙara kuɗin ruwa zuwa kashi 27.25 cikin 100, wasu alƙalma da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar sun nuna ƙaruwar rashin aikin yi a sassan ƙasar daga matakin kashi 1.2 zuwa kashi 5.3. Matakin na CBN kai tsaye zai sanya fargabar yiwuwar ƙara samun yawaitar marasa aikin yi a Najeriya, lura da yadda kai tsaye matakin zai ƙasar kamfanoni masu zaman kansu da ke ci gaba da takun saƙa yanzu haka da ɗimbin ma'aikatansu game da albashi bayan hauhawar farashi da tsadar rayuwar da ke addabar ƙasar. Gadi tsokacin masana tattalin arziki irin Dr. Kasim Garba Kurfi.
Duk lokacin da aka ƙara kuɗin ruwa, wato bashi zai tashi. Shi kuma banki ba ruwan shi da ka ci bashi a da. Takarda zai rubuta ma ya ce ya ƙara ma kuɗin ruwa. To yanzu ana misalin cewa kuɗin bashin kuɗin ruwa sai ka biya wajen kishi 33 ko kishi 32 idan banki zai baka. Wannan zai yi wahala a halin da ake ciki kamfuna su iya biyan wannan bashin. So basussukan da kamfuna suka ci ma zai yi wahalar biya, kuma wannan zai kai ga cewa yawanci bashi din su zama bashi mara kyau, wato bad debt. To kuma wannan zai hana kamfuna, tunda ba su samun ƙarin kuɗi, zai yi wahala su ƙara buɗaɗa wajen aikin su da kuma wuraren aiki. Duk lokacin da kuɗin ruwa ya sama, to rashin aiki zai ƙaru. In ka diba makwabtanmu, wato manya-manyan ƙasashen da suka ci gaba kamar su America, su Ingila, duk suna rage kuɗin ruwansu. Kuma yanzu ana maganar Ingila wanda bai wuce kishi 5 ba bisa ɗari, ko Amerika wanda bai wuce kishi 3 bisa ɗari ba, mu ana magana kishi 33. To kaga zai yi wahala kamfanin da suke Najeriya su iya ci gaba da rayuwa. Kuma idan ba su ci gaba da rayuwa ba, wannan zai kawo rufewarsu, kuma wannan zai kawo rashin aiki.
Kalaman Dr. Kasim Garba Kurfi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta yi umarnin gurfanar da wasu jami'anta don fuskantar tuhuma kan zargin karɓar rashawar naira miliyan 15 daga fitaccen mai shigar matan nan Idris Okunoyi da aka fi sani da Bobrisky. Babban hafsan sojin ƙasa a Najeriya, Janar Taoreed Lagbaja, ya bayyana cewa abu ne mai matuƙar ɗaure kai a yi tsammanin jami'an tsaro miliyan 2 kaɗai su iya bayar da kariya ga al'ummar ƙasar fiye da miliyan 200. Lagbaja, a jawabin da ya gabatar yayin taron ƙarawa juna sani kan yanayin tsaro a Najeriya da ya gudana a birnin Ilorin na jihar Kwara, wanda ya samu wakilcin shugaban wato sashen atisaye na rundunar sojin Sani Muhammad, ya bayyana cewa rashin wadatattun jami'an tsaro na cikin dalilan da suke haddasa koma baya ga sha'anin tsaron Najeriya. Ofishin jakadancin Jamhuriyar Nijar a Ivory Coast ya yi gargaɗi kan yiwuwar kai harin ramuwar gayya a kan 'yan Nijar mazauna ƙasar biyu bayan ɓacewar ɗan jarida Serge Adu, wanda mahukuntan Burkina Faso suka zarga da haɗa baki da 'yan ta'adda wajen haifar da matsaloli ga ƙawancen AES. Abdulnasir Sa'idu mai sharhi ne kan lamuran ƙasa da ƙasa a Jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Duk abin da ke iya zama matsala, muke zato ta hanyar diplomasiya ake iya biya a gano menene masanaje. An ce ya ɓace, suna faɗa. Yau magana ta hito, an bayyana da shi, kaga an hiddo sunan shi ƙarara a cikin waɗanda ke da harkar ta'addanci na rikita Burkina Faso. Ka sai ruwan abun an taɓa samun shi a wani lokaci wadda wata 'yan ƙasar nan ta hito ta wata bidiyo ta ƙarya, aka ta sama 'yan ƙasar mu duka wani abun nan. Kenan in akwai matsala ta harkar hanyar diplomasiya, magana ce da aka gyara, tunda suna iya su kirayi jaka da mu da ke can wurin a tambaye shi ke muna so ku bincika mu da magabatan ku da ke can wurin har mu yau wakana ga ɗan ƙasar mu da ke zama a cikin ƙasar ku. Me aka ce za a barin hanya ta ɗauki wani abu, kenan tana yiwuwa akwai salon ba a cewa kasawa mai salon a yi amfani da wannan dama dan a yi wata ramuwar gayya ko a yi wani abu da ke zama wanda nake zaton kuma ba girman magabatan Apricos ba ne ba su bari aka wannan fage. Ya kamata su maganta da magabatan Apricos don saboda a taka birki ga wannan barazanar da ake so a kai ma 'yan ƙasar mu.
Kalaman Abdulnasir Sa'idu. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta ce ta bankaɗo wani yunkurin ƙasashen ƙetare na hamɓarar da ita daga mulkin ƙasar, ciki ko har da hare-haren cikin watan Agustan da ya haddasa asarar rayukan fararen hula. Gwamnatin sojin Mali ta buɗe shari'ar wasu jami'an tsohuwar gwamnatin ƙasar da tsafin sojoji kan badakalar cinikin jirgin shugaban ƙasa da wasu kayayyakin tsaro a shekarar 2014. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Talata ce aka buɗe shari'ar da ta shafi batun sayen jirgin shugaban ƙasa da kuma kwangilar sayen kayayyakin aikin soji a birnin Bamako. Kimanin mutane 10, ciki har da tsoffin ministoci da sojoji, aka gurfanar gaban kotun bisa laifuka da suka hada da almubazaranci da almundahana, zarge-zarge da suka samo asali a shekarar 2014 ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar Keita. An buɗe shari'ar ce cikin matakan tsaro, yayin da masu aiko da rahotanni suka ce sun gane akalla mutane huɗu daga cikin waɗanda ake tuhuma, wato tsohon ministan tattalin arziki da tsohon babban jami'in fadar shugaban ƙasa da kuma wasu manyan hafsoshin soji biyu. A rana ta farko da aka fara shari'ar, kotu ta yi watsi da bukatun lauyoyin waɗanda ake tuhuma, da suka nemi kotun ta ayyana kanta a matsayin wacce bata cancanci sauraron shari'ar ba, saboda akwai ministoci da ya kamata a tuhume su gaban babban kotun shari'a ta ƙasa.
Shugaba Joe Biden na Amurka ya sanar da tallafin rigakafin ƙyandar biliyan miliyan 1 ga ƙasashen Afirka baya ga tallafin dala miliyan 500 ga ƙasashen a ƙoƙarin yaƙi da cutar wadda ke ci gaba da wato ake ci gaba da ganin yaduwar ta a nahiyar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana hakan ne a lokacin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York, inda ya buƙaci sauran ƙasashe su yi koyi da su. A cikin watan Agustan da ya gabata ne dai Hukumar Lafiya ta Duniya ta saka dokar ta ɓaci kan cutar ta ƙyandar biri, wanda shine karo na biyu a cikin shekaru 2 sakamakon bullar wani sabon samfarin cutar da aka samu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wacce ta bazu zuwa wasu ƙasashe da ke makotaka da ita da ma wasu da ke wajen nahiyar, ciki.
Har da Indiya. A cewar wani bincike da kamfanin dillancin labaran Reuters ya gudanar, ƙasashe masu ƙarfi sun mallaki miliyoyin allurar rigakafin cutar. Sai dai gudunmuwar da suke bayarwa ta gaza abin da ake buƙata. Ko a makon da ya gabata sai da haɗakar Gavi da ke samar da rigakafin cututtuka ta sanar da ba da gudunmuwar rigakafin cutar 500,000 wajen yaƙi da wannan cuta.
Watanni 3 bayan zanga-zangar Kenya da ta haddasa asarar ɗimbin rayukan fararen hula, ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci kafa wata hukuma ta musamman don bincike kan kashe-kashen wanda suka faru sakamakon yadda jami'an tsaron ƙasar suka yi amfani da ƙarfi kan fararen hula. Hukumomin ƙasar Gini sun sanar da sake dawowar ƙasar a jerin ƙasashen ƙungiyar La Francophonie bayan share kusan shekaru 3 da dakatar da ita biyu bayan juyin mulkin soji. Dr. Morissanda Kouyaté, ministan harkokin wajen Gini, a zanta da sashen Faransanci yana mai bayyana irin sauyin da aka cimma tsakanin ƙungiyar da ƙasar ta Gini.
L'OIF a toujours été très sensible à la cause de la Guinée parce que l'OIF
Ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci OIF da jimawa ta nuna goyon bayanta ga ƙasar ta Gine, domin ƙungiyar tun da farko ta soma aiki da ƙasar mu Gine. Masana da ƙwararru na wannan ƙungiya na ƙasar ta Gine tun da jimawa, kuma muna aiki da su kai a kai. Ina mai amfani da wannan dama da sunan shugaban ƙasar ta Gine domin isar da gaisuwar mu ta musamman ga sauran ƙasashen ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci da muka sani da La Francophonie. Ina mai tabbatar masu cewa ƙasar Gine ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a wannan alkawari da ta ɗau a gaban ƙawayenta. Ƙungiyar na dafa mana, babu batun cewa ta saka mu a gaba kamar bawa da ubangidansa kamar yadda aka sani a da, babu shi. Batun da ke tsakaninmu shine aiki tare, kuma muddin aka kama irin wannan tafiya cikin yarda da amana, to shakka babu akan cimma nasara kamar irin wadda muke gani a yanzu kam.
Convivialité, dans la confiance mutuelle. Je pense que quand on crée cela, les deux parties se respectent et on arrive toujours à des résultats comme ceux que nous avons ici.
Fassarar kalaman wato ministan wajen Gini. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya bi sahun masu kiraye-kirayen sake fasalin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya ce babu abin da aka sauya a game da shi shekaru 78 bayan kafuwarsa. Ramaphosa ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabinsa a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 a birnin New York na Amurka, inda ya jaddada batun samar da ƙasar Falastinu.
The torment of the people of Gaza continues.
An ci gaba da azabtar da al'ummar Falastinu ba tare da an ɗauki wani mataki ba. Falastinawa sama da 41,000 ne aka halaka. Gidaje, asibitoci, majami'u, masallatai da makarantu duk an lalata. Tashin hankali da aka jefa al'ummar Falastinu a ciki wani abu ne da ke a matsayin ci gaba na rabin ƙarni da aka shafe ana mulkin wariyar launin fata na apartheid. Dole mu kawo ƙarshen wahalhalun da aka jefa Falastinawa a ciki. Kamata ya yi dokokin ƙasa da ƙasa su yi aiki akan kowa. Babu wata ƙasa da tafi wata muhimmanci. Muna jaddada kiranmu na tsagaita wuta da kuma sakin dukkanin waɗanda ake garkuwa da su ba tare da ɓata lokaci ba. Maslaha mai ɗaurewa ita ce kafa ƙasar Falasɗinu, ƙasar da za ta wanzu a kusa da Isra'ila.
Will exist side by side with Israel.
Fassarar kalaman Cyril Ramaphosa. Ma'aikatar lafiyar yankin Falastina ta fitar da wasu sabbin alkalma da ke nuna karuwar mutanen da Isra'ila ta kashe tun bayan faro yaƙinta da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Ma'aikatar lafiyar ta ce cikin sa'o'i 24 da suka gabata kaɗai Isra'ila ta kashe mutane 28, wanda ya mayar da adadin waɗanda ta kashe zuwa mutum 41,495. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce a shirye ƙasarsa take a kawo ƙarshen zaman doya da manja da ke tsakaninta da ƙasashen yammacin duniya, amma bisa sharaɗin sassautawa ko ma janye takunkuman tattalin arzikin da manyan ƙasashe suka ƙaƙaba mata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabon tayin na Iran da ta gabatar a babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York na zuwa ne bayan gazawar dukkanin yunkurin da aka yi a baya na farfado da yarjejeniyar nukiliyar da aka kulla tsakaninta da manyan ƙasashen Turai, ciki har da Amurka, a shekarar 2015.
Yarjejeniyar nukiliyar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya fice daga cikinta a shekarar 2018 dai ta ƙayyade wa Iran damar tace makamashin uranium ne zuwa matakin kashi 3.67, sharaɗin da manyan ƙasashen na yamma ke zargin Iran ɗin da ƙetarewa. Amurka da ƙawayenta na Turai da kuma Isra'ila na zargin ƙasar ta Iran da yin amfani da shirinta na nukiliya wajen ƙoƙarin ƙera makamai na ƙare dangi, sai dai har yanzu tana ci gaba da musanta wannan tuhuma tare da nanata cewar shirin nukiliyar tata na zaman lafiya ne zalla.